Sanadiyan kafuwan masallacin nan fa sharri ne. Wallahi sharri ya haifar da shi. Makirci aka yi da kinibibanci da fada da mu, sai Allah ya fitar da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyan mu cikin wannan channel mai suna Tashar Musulunci, muna muku barka da warhaka, barka da wannan lokaci, da fatan kowa ya yi sallah lafiya. A daidai yanzu, kamar yadda kuka fara saurara, da mu saka muku bidiyon Sheikh Imam Idris Abdulaziz rahimahullah dangane da gwagwarmayan da ya sha kafin kafa wannan masallaci ta Dutsen Tanshi, lokacin da ake tsaka da yaƙar da'awarsa da kuma burinsa na ganin cewa an mallaka masa filin Games Village domin yana gudanar da idinsa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Amma Allah bai cika masa wannan buri na idi ba yana raye. Kamar malam ya sani yake ce Allah zai ba mu wannan fili a cikin wannan bidiyo kamar yadda za ku ji. Kuma yanzu bayan rasuwar malam ba da jimawa ba, gwamna ya mallaka wa majalisin malam wannan fili. Allah ya ji kan malam, Allah ya masa rahma. Kafin ku ci gaba da sauraron wannan bidiyo, ku yi ƙoƙari ku danna mana follow da subscribe a YouTube channel ɗin mai suna Tashar Musulunci TV domin samun dukkanin shirye-shiryenmu da suka shafi ilmantarwa da faɗakantarwa da kuma karatuttukan malaman addinin Musulunci.
Idan Allah ya sa ce wurin namu ne an bamu, to za mu yi permanent wiring ne, mu yi shi underground wiring, yadda kawai idan muka zo kawai sai mu plugging. Amma kun ga duk shekara da sallan azumi da talahiya kusan sai mun je mun yi ta awoyi. Wani lokaci, ai kun sani, wani lokaci muka ƙarfe 2n dare ma muna ta wahala, a zo kuma washe gari a zo a cire. Kaga wannan wahala ne, a tona a sa gobe ba. Amma da wurin namu ne an ba mu, sai mu underground, yadda yan ƙwallo sun zo sun yi ƙwallon su ma ba za su je ga waya din ba. Mu tona akalla kamar zurfin sa zira'i guda. In mai sata ma ya zo ba zai tona ce dai sace ba. Kamar zuwa ɗakin Ka'aba, ai wiring aka yi underground. Lokacin sallan la'asar ko magariba ko ishayin ana so a yi jikin Ka'aba, kawai sai a zo ya ɗauko da mic din, kawai aka zo sai a yi plugging, ya yi plugging din sa. Dama an yi underground, kawai aka tafi kawai sai a cire. Ba lokacin sallan da azahar, kaga an samu sauƙi. To da mu ma haka da mai, amma ina, an ki. Allah dai ba mu. Allah dai ba mu. Allah dai ba mu. Ni ban fidda tsammani ba fa. A ina, Allah dai ba mu. A wannan masallacin kun san tarihin kafan ko ba sani ba? Sanadiyan kafuwan masallacin nan fa sharri ne. Sanadiyan kafuwan masallacin nan fa sharri ne. Wallahi sharri ya haifar da shi. Makirci aka yi da kinibibanci da fada da mu, sai Allah ya fitar da shi. Ana ba ku tarihi. A wancan masallaci aka je aka zuga sarki, aka zuga manyan gari, aka je aka turo 'yan sanda sama da 500, suka zo suka dake mu, aka je aka tsare mu, aka je kotu, High Court, aka yi shari'a. Daga nan ma muka je har Court of Appeal ta Jos muka je. Har yanzu case ɗin yana nan pending, ba a kora ba, ba yanke hukunci ba, saboda hukunci ya shafi manya. To a lokacin shine sai wani bawan Allah ya bada shawara, ya ce, "Malam, wannan masallaci da yake, wannan fili da yake gurin ka, danan shara ne, bola ce, bola ne, ga sayawa nan da karnukansu, ga kuma gidana a nan ne kadai." Kun san gidan nan nawa na yi shi, lokacin da na yi shi, daga nan idan kana wayan makafi, billahi ladina, in kana tsaye ina ganin ka, ba gida ko ɗaya. Amma wani mujrim ya ce wai wancan masallacin sai da aka gina shi sai na sayi a wuri ana dan ƙwace masallacin. Wadda na sayi filin gidana na gina sama da shekara 10 kafin ma Adamu Gumba ya bada wannan gurin kyauta fi sabilillah. Amma da ke jahilai ne, ƙarya suke yara suka dinga, ina jin su kareren da suke kawai. Allah ya sauwaka. Aka je can yana pending kawai, sai wani ya ce to mu saya. To mu mai wurin yana Gombe ne, ma'aikacin railway ne. Lokacin ya yi irin ɗan kangon nan ne an complete, ana ta zuba shara. Shi kenan sai muka tashi da ana ce masa Sale Kwaro da Usman, duk sun bar nan, duk suna Kano ne, ma'aikata ne, sun bar Kano ana sun koma Kano, wasu suna Abuja. Muka tashi muka same shi a Gombe, muka je muka gaishe shi, muka yi komai. Na ce masa, na gabatar da sunana. Ya ce, "Kai ne wani?" Eh. Ce ban taɓa ganin ka ba, ma labarin ka ya cika ne, ban taɓa ganin ka ba. Na ce masa, to ko ɗan da aka ɗan gaya min ɗan labari na da ya cika ka, na alheri ne ko na sharri? Ya ce wallahi na sharri ne. Ya ce mutanen anguwanka, makwabtanka, mutanen anguwanka su ne suka zo suka same ni suka ce mini kar in yadda in sayar maka wannan fili, Don za ka yi masallaci ka tada fitina. Su in sayar musu. Suka ce mu masu ba da labari wai ka ɗan ɗebi wani kaɗan daga cikin fili na ka yi bayan gida. Sai na ce musu to, amsar da na ba su ce to, idan Malam Idris ya ɗebi fili na yi bayan gida, idan matsuwa ta sa shi ya haka, na bar masa. In kuma dan zalunci ne, ran tashin kiyama zai biya ni. Billahi lazi abin da ya gaya mana kenan. Ya ce kuma mutanen anguwan da suka zo, ni na ce masa ni ba zan sai da gurina ba, na yi ne don 'ya'yana, na saya musu don 'ya'yana. Ya ce amma tun da kai addini za ka yi, zan sayar maka. Nan take muka ce to ayi ciniki. Ya ce ayi. Aka yi ciniki. Na ce nawa da aka sai? Ya ce 400,000. 400,000, 400,000, duk wannan gurin. Mace to mun saya. Ko ta yi ba mu yi ba. Ta ina za a baka kuɗi? Ya ba da account. A lokacin akwai wani bawan Allah ana ce masa, gashi yana da ransa, Bello, Bello, mutumin na jin Gamawa ne ko Dambam, Dambam. Lokacin na jin ko shine deputy chairman na wurin nema. Muna gaya masa kawai ce to gashi ya ba mu rancen 400,000. Ƙarshe ma ce ya bari saboda Allah. Amma kun san abun mamaki? 'Yan ƙungiya sai da suka raba shi da wannan gurin. In ya gani sai dai yanzu ya aske gemun, ya gani sai sun koyar da kai haka. Allah, 'yan ƙungiya ne, na sani aikin 'yan ƙungiya ne, 'yan ƙungiya ne. To a taƙaice dai aka aika masa da kuɗinsa. To kun ga me ya haifar da wannan masallaci? Sharrin da aka yi mana, aka kore mu a can, aka ce kar mu yi sallah, aka kore mu, kuma suka je su sake sayan wannan gurin, sai Allah ya haifar mana da shi. Kai, ga wani fili na nama a jikin Dutsen Tanshi nan, muka je da mu masallaci Juma'a wurin nan ma sai aka kai karan mu wajen gwamnan jiha a wannan lokacin, Bamigboye. Aka ce ga wani fitinannen malami, in aka bar shi Juma'a zai tada rikicin addini, kuma masu gari ba sa so, sarki baya so. Sai ya sa SSG nasa a wannan lokacin. Wannan na ga muku publicly ne, duk zai je musu, ai sun sani abin da aka yi, gaskiya ce. Sai ya rubuta takarda aka aika wa Land and Survey cewa kar a yadda a bani izini ne Juma'a a gurin. Filin fa nawa ne, gashi nan. Aka hana. Can an kore mu, can za mu yi, an hana. To shikenan, sai muka zo yi da na sayi wannan fili kawai na ce to yanzu dama mun rubuta takarda muna neman izini can. To tunda an ba su daga gidan gwamnati an ce kar a bar mu yi, kaga ba za su ba mu dama ba. Sai aka ce ba za mu gina masallaci ba, ai wurin is a residential purpose, wannan kuma abin da kuke nema is a religious purpose, dole he sai an yi canji na purpose ɗinsa, manufarsa tukunna. Tunda da wannan guri an ba da shi akan maganan gida ne, yanzu kuma wurin ibada kuke yi, to sai gwamnati ta ba da izini tukunna an canja manufan, an mai da shi wurin ibada, wanda kuma na san ba za su canja ba, tsiya ne kawai. Har ma nake tambayar ma'aikacin ladanci, yanzu duk masallatai da suke garin nan da me purpose ɗinsu? Namu ne kawai aka san ma aka san cewa residential purpose, an yi shi don gina gida ne, ba gida wajen ibada ba. Ba amsa. Ce to shikenan. Na ce to mu zo mu gina wannan kawai, shikenan, ba za mu ma nemi izini ba mu. A tunda mun yi ɗaya ba a bamu ba, shikenan sai mu karya dokar. Ba haka ba ne?
Haka ne.
Ka san tsiyar nan ƙasar nan, wai mai bin doka shi ake walakantawa.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Shikenan, na ce mu fara gini. Muka zo aka ɗauko abin, aka zo aka dinga shara, aka dinga ɗebe bola, aka dinga ɗebe bola, aka ɗebe. Ina ji inda kuke wurin nan, ina jin ya kai dai kai tsayin mutum biyu, kafa 14 zurfin da muka yi da muka ɗebe duk bolan tukunna. Kuka yi da ku aka yi, muka dinga kawo ƙasa kuma aka dinga zuba, ba mu san iya adadin tifan ba, aka cika. Sai muka fara gini. Muna fara gini sai ga wani daga ma'aikatan land sai ya zo ya same ni, ya ce kwamishina ne na land ya aiko ni a tambaye ka malam, wa ya baka izini? Na ce ka je ka ce masa ubansa ne ya bani.
Tsare mana kai. Tsare mana kai.
Na ce ka ce fa daga ni ne fa, kada fa ka canja fa, ka ce ubansa ne ya bani.
Shi zafin nan tun.
A'a, haba kuma, ai lokacin ai na kawo iya wuya. Kun kore mu a can, eh, an je kotu ba kare ba, can filin mu ne kun hana mu, nan kusa da gidana ma kuma. To tun da na masa amfani da Language ɗin da yake ji, har masallacin nan ya kawo da kuke, ba da shegen da ya sake tambayar mu izini.
Language.
To.
Da lokacin mun ce a da Allah ku yi haƙuri, bari ma abin nan, shegu sai su hana. Yawwa, ko ku gane ba ne? Saboda hakan nan ku yi haƙuri, ana yin sharri sai Allah ya canja shi ya mai da shi ina? Alheri. Abin a hannun Allah yake. Yawwa. Wa makaru wa makara Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Kaji ko? Allah ce sun yi makirci, mu ma mun yi makirci.
Na'am.
Amma su ba sani ba, ba san mu ma makirci da mu kulla musu ba.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم.
Duba ƙarshen makircin su ya koma kansu.
أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Marnahum. Ta yi ƙarshen maki kenan, magana ta ƙare, bori ya karbo ka.
Na'am.
Ka gama makirci, Allah ya kashe ka.
Na'am.
To sai me kuma? Za ka yi makirci a cikin kabari? A inda ya bauta boka, ai magana ta kare, ta kare. Awa. Shine.
وقد مكروا مكرهم.
Na'am.
وعند الله مكرهم.
Allah ce sun yi makirci iyakan nasu, iya yi iya makircin da suka yi.
Na'am.
Iyakan nasu da suka sun iya yi, amma ya ce Allah ce duk makircin da suka yana wurin Allah, zai mayar musu.
وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Allah ya faɗi girman makircin suka. Allah ya ce makircin da suka yi zai kai ma in zara kwata zai iya tura dutse.
Na'am.
Dutse ba, dutsen tashi ɗin nan makircin. Amma ina, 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 ina. Amin.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله.
Kar ka yi tsammani wa alƙawarin da Allah ya yi wa manzanni da masu da'awa cewa zai ba su nasara, kar tsammani wa Allah zai saba alƙawari. Wallahi Allah bai saba alƙawari. Yasa ni akan yaƙini nake, wallahi ban taɓa kokonto ba, wallahi ni akan yaƙini nake. Yawwa, nasara yana zuwa, kai ta ma zo.
Na'am.
Wallahi in ba da nasara ba, da wannan da'awan da babu ita. Billahi alladhi, da mai da'awan ma bai da shi, da babu shi. Yawa, cin nasara ne. Ai na tabbata da sha irga muku waɗanda suka yi makirci ma wannan da'awan, yawancin su suna ina? Wallahi suna cikin ƙasa. Wallahi suna cikin ƙasa, sun tafi. Kuma ga da'awar tana nan, zan mutu wasu a zo a gaje ta ma insha Allah bi iznillahi. Ci gaba.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Yawa, to wannan aya da malam ya karanta za mu fassara ta a gurguje, sai mu dawo karatunmu kuma. A daga ci amma ayan nan da malam ya karanta tana ɗauke cewa ba zai yi muminai a basu ba jarrabawa ba, a ce kawai kullum ku kuke cin nasara. A'a, alharbu duwal, yawmun laka wa yawmun alaika, sai dai wal aqibatu lil muttaqin. Wata rana za a ci nasara a kanka, wata rana ka ci nasara, amma nasara ta ƙarshe kan kat ta muminai ne. To wannan aya tana nuna cewa magabatanmu an jarrabe su, an jarraba su, Allah ya jarrabe su da abubuwa wanda ba su ji daɗinsa ba. To amma ƙarshe dai da suka yi haƙuri, suka doge, suka bi Allah, sun samu nasara. To mu ma in muka yi haƙuri, muka doge, makircin mai makirci, kinibi mai kinibibi bai sa muka janye ba, wallahi za mu ci nasara, wallahi za mu ci nasara. Me abin da ya shafi duniya ma mutum ya doge ma yakan ci nasara, balle na addini. Ko ba gane ba ne? A al'amarin duniya ma da aka ga ana faɗa da wani, in ka doge sai ka ci nasara, balle kuma abin da ya shafi addini. Haka mu yi haƙuri kawai, ba wani matsala insha Allah, mu yi haƙuri.